Anguwan nan an samu mata da suke ɗaukan cikunan yara suna zuwa su haihu su saida jarirai. Muka yi ta ƙorafi, ba abu ƙorafinmu ba, sai gashi Allah ya tona asirin wata ta ɗauki yarinya 'yar shekara 2.
Mu yaranmu na baya da aka sace, an sace a Jama'a Road, an sace a Kadaure, an sace a Unguwar Kudu. Ina wa'annan yaran?
Yaran da aka ɗauka a Unguwar Rimi sun fi yara 10 ma da inda wannan ba Allah yake faɗa. Da a kwato ma iyaye 'ya'yansu a hannun azzalumai, don wannan zalunci ne.
Dai masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye. A makon da ya gabata mun kawo muku rahoton wasu al'umma mazauna unguwar Rimin jihar Kaduna inda suka fito zanga-zangar lumana a sakamakon ɗauke-ɗauken ƙananan yara da sace su da ake a wannan unguwa na unguwar Rimi. To a sakamakon yadda ake ci gaba da samun ɗauke-ɗauken ƙananan yara a wannan unguwa ta unguwar Rimi, al'umman mazauna unguwar ta unguwar Rimi sun sake fitowa zanga-zanga. A cewar su, an samu wasu daga cikin masu satan ƙananan yara a jihar Kano, wanda a bisa jajircewan rundunar 'yan sandan jihar Kano aka damƙo wa'annan masu sace-sacen ƙananan yara inda aka gurfanar da su a gaban kuliya. To hakan yasa suka koka da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna akan ya kamata su ƙara jajircewa na ganin an kama waɗanda ke waɗannan sace-sacen ƙananan yara. Shirin Gari ya Waye mun garzaya wannan unguwa ta unguwar Rimi, ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin masu wannan zanga-zangar lumana.
Inuwa. Wannan abun daman ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya na ɗauke 'ya'yan mutane da ake yi. A unguwa ta a Jama'a Road nan akwai yaron da aka ɗauke na ƙane na Umaru. Yaron ya fito bai minti 5 da fitowa ba aka ɗauke shi. Yaron da aka ɗauka a unguwar Rimi sun fi yara 10 ma da inda wannan ba Allah yake faɗa. Kuma an ciki an gaya ma hukuma ko an kama su ba tsaya ake mana. Abin da muke so a taimaka hukuma su shiga su fito mana da wayannan yara. Kai ko gawarsu ne a fito da gawarsu. Ko gawansu ne a fito da gawansu. Duk
Sunana Honorable Aminu Hassan. Abin da ya kawo wannan zanga-zanga, zanga-zanga ne aka shirya shi na lumana. Abin da kuma ya kawo wannan zanga-zanga, an shirya wannan zanga-zanga ne duba da irin sace-sacen yara da ake yi a cikin wannan anguwa. Shine aka haɗa wannan zanga-zanga, iyayen yara suka fito domin 'ya'yansu da aka sata. An saci yara, idan aka ƙididdige adadin yaran da aka sata a wannan anguwa sun kai wajen guda 7 zuwa guda 8. Wanda a kwana 3 da ya gabata an ƙara kama wata mata ta zo ta ɗauki wata yarinya. Ɗaukan wani yarinyar da ta yi, Allah tona asirin da aka kama ta. A sakamakon kamun da aka mata, aka jami'an kai an kai ta wurin jami'an tsaro, jami'an tsaro sun mata tambayoyi wanda ta ƙara tona asirin waɗansu mutane, wanda a yanzu haka akwai wajen mutum guda 5 zuwa guda 6 a hannu wanda aka kama su. To wannan zanga-zanga an haɗa shi ne domin a yi ma al'umma adalci, iyayen waɗannan yara da aka sace musu 'ya'ya akan waɗannan mutane da aka kama su.
Sunana Sa'id Muhammad. Daidai gwargwado unguwanmu muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma sakamakon jarabawa na son zuciyan wasu na yau da gobe ya sa muka tsinci kanmu a cikin wani damuwoyi. Kuma wayannan mutanen ka ce wai wasu ne daga wani wuri, a'a, a cikin mu suke. Kwaɗayin abun duniya ne da son zuciya ya kai su ga wannan rayuwar da suka tsinci kansu a yau. Wannan rayuwar kuma shine akwai ƴaƴayenmu da aka dinga ɗauka wajen wata 10 baya kenan. To amma da yake Allah baya bacci kuma Allah mai jin mai ansan addu'o'in bayi ne, aka dinga addu'o'i, aka dinga addu'o'i, yau kwana 3 da Allah ya bayyana su.
Kimanin yara nawa aka ɗauke a wannan ɓangare na?
A unguwar namu an ɗauki yara za su kai kaman yara 5 yanzu magan da nake maka. Kuma duka yaran da aka ɗauke duka makusantanmu ne. Saboda magan da nake ma akwai yaran abokin da muka taso child friend sosai, an ɗauke shi.
To menene abin da ke damun ku?
Yawa mu abin da ke damun mu shine muna neman alfarma ma gwamnati ta sa hannu a cikin wannan abun da duk wasu manya-manyan hukumomin da ya suka ga ya cancanta su shigo cikin wannan al'amarin, sakamakon kar a ban mutanen nan tunda an kama su kawai a bar su su tafi free. Ya kamata duk hukuncin da ya kamata a ɗauka a kansu wanda ya gane wanda zai zama na cewa lallai hukunci ne da na baya ba za su ƙoƙarin aikata irin wannan abu, to shi muke fatan a ɗauka.
Duk da cewa kwana 1 zuwa 2 mun hango an yi zanga-zanga a wannan unguwa sakamakon wato ɗauke wasu daga cikin wannan yara da aka yi. Mutanen nan da aka kama suna hannun jami'an tsaro. Me ya kawo sake wannan zanga-zanga da kuka yi?
Yawwa, abin da ya kawo sake wannan zanga-zanga da aka yi, jiya akwai ɗan sandan da muke fira da shi, ai jiya an zo da shi wanda suka sace yaran. Ɗan sandan sai yake cewa akalla ba kasara mutane 50 yanzu suka musu complain akan cewa Ba unguwan nan ba fa, wajen unguwan nan yanzu ya mutane 50 suka kawo musu complaint cewa an sace musu yara. To wannan abun da ya ba mu kaimi.
Ya nemo mana yaran da aka sace a baya. Ba wai mun fito ba ne mu zo kawai mu gaya ma 'yan sanda cewa wanda aka kama a hukunta su. Mu ba su da muhimmanci a wurinmu, wanda aka kama ba su da muhimmanci a wurinmu. Abin da muke so shine wannan abin da ke faruwa a dakatar da shi. Yaran da aka sace a baya a nemo mana su, saboda wannan abin yana faruwa a Kano, yana faruwa a Bauchi, yana faruwa a Katsina, kuma bincike ana ta gano yaran da aka sace a baya. Mu namu wani mataki ake, ya za a yi akan yaran da aka sata a baya? Ko kuwa kawai dan an kama su shikenan akan yaran da aka kama su za a tsaya? Mu yaranmu na baya da aka sace, an sace a Jama'a Road, an sace a Kadaure, an sace a Unguwar Kudu. Ina wa'annan yaran? An sace a Kamfa.
Suleiman Yarima Angwarimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A unguwan nan da kake gani, yaro sama da guda, yara ƙanana 'yan shekara 3, shekara 2, shekara 4, sama da yaro 9 ne wanda ya ɓace kamar leda fiye wata ta ɓace. To cikin yarda Allah da roƙon Allah da aka sa da wannan wata mai albarka, cikin yarda Allah, Allah ya tona asirin wa'anda ake ɗauka, wanda dama mun sha ƙorafi ga sarakuna da hukuma. Anguwan nan an samu mata da suke ɗaukan cikunan yara suna zuwa su haihu su saida jarirai. Muka yi ta ƙorafi, ba abu ƙorafinmu ba, sai gashi Allah ya tona asirin wata ta ɗauki yarinya 'yar shekara 2, wanda yarinyar nan ta wata almajira ce ta ɗauka. Allah ya sa aka ganta da aka kama ta, ta faɗi a cikin anguwan, 'ya'yan anguwa, haifaffen anguwa, Hausawa, wai su ne suke ɗaukar yara su je saida ma inyamurai, su fita da su, su je su saida su, su kai su, su je su saida su, a sa su a harkar bauta. To wannan abu ne da muka samu an kama wannan mutanen, muke kira ga al'umma da gwamnati da hukumomin kare kai da su tsaya su taimake mu jama'ar Gabasawa da Kaduna State cewa wa'annan yara da aka ɗauka, tun da Allah ya tona asirin wa'anda suke ɗaukar su.
To daga bisani dai wayannan masu zanga-zanga sun garzaya ofishin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, inda suka koka akan sai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya fito ya yi ƙarin bayani musamman game da wannan matsala da ta addabe su. To a ƙarshe dai kwamishinan ya fito.
Mun samu labari kuna tafe, kuma mun aiko akan cewa mun aiko sako akan cewa wasu daga cikinku su zo mai magana. Sai muka samu labarin cewa a'a, kuna so in fito nan ne magana da ku. To ba nan ba, ko da unguwar Rimi ne kuka gayyace ni zan je. Na san mafi yawan ku kuna gani na yau for the first time ne, saboda ban daɗe zuwa garin nan ba. Kuma wannan ta'asa da ake yi, kun ce ya kai shekara ɗaya ana yi, amma a cikin kwana 2 da suka wuce ne Allah ya ba mu sa'a muka kama syndicate. A cikin ofis ina da sanin cewa an kama suspect ɗaya, biyu, uku kamar yadda ya ce. To ina gaya muku cewa an ƙara kama guda uku kuma ga wanda yanzu muna da suspect nawa? Muna da suspect shida. Jama'a, tunda suspect ya kai shida, kuma yanzu kun san ina da azumi a bakina, ina yi muku rantsuwa, wallahi tallahi ba za mu yi compromise ba, za mu yi compromising ba. Za mu kai bincike duk inda bincike ya kai a fito da wannan gaskiyar. Kuma Allah ya ba mu ikon akan cewa wayanda suka ɓata ma na da, Allah ya sa mu zaƙulo su. Muna da niyya, wannan ba wai ba tan zuwan ku ba, a'a. Wannan duk wanda ya sani akan aiki na haka nake. Kuma yanzu kun ja hankali na da gaske, ban san cewa an yi barna ya kai haka ba. A cikin shekara ɗaya yara ƙanana 11 yana da yawa. To babu komai, insha Allah in ma sun kai 20 ne, in Allah ya ba mu iko za mu fito da su. Abinda nake so kuma in kira a gare ku, dan Allah, dan Allah a daina aikan yara ƙanana har sai mun shawo kan wannan al'amarin.
Abdullahi Musa Sogiji.